Salamu alaikum. A'a, sisi ta amarya, maza maza ki tashi, ki tashi. Abokanan ango suna nan sun zo. Kin ga motocin da aka zo ɗaukar ki?
Wallahi ba zan je ba, na rantse sun tuktuban fura uban su ma da angon da abokana.
Ban gane ba za ki je ba. Anya ba. Ko dai prank kike min? Ina kika ɓoye wayar?
An da kin san ba na sai auren na auren dole ba na.
Dan ubanki, shekara ta nawa a cikin gida, har yanzu duk samarin sai dai su zo su gudu. Allah ya rufa miki asiri, zaki aure yanzu ki ce ba kya so? To me za mu yi da ke a cikin gidan?
Ni wallahi ba na san shi.
Ba kya son shi?
Wallahi sai na kashe shi a daren farko.
Sai kin kashe shi. To kina ji, kwantar da hankalinki. Kin sani yar uwarki ce, zan taimaka miki. Bari in je in samu Abba da Umma in gaya musu da cewa ba kya so. Idan ma an kai ki, kashe shi zaki. Ni a kai ni gidan a madadinki.
Anti, wallahi ina son mijina.
Kika ce ba kya son shi, don ubanki.
Ina son mijina.
La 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 la, Allah kawo mu kashe. Yau ga Tijjani Gandu, ga Uba Harkalla, kuma magana ta yi ɗoɗar. Wannan ziyara da na karɓa, Tijjani Gandu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ya mu dawo ga Uban Harkalla, ga ni, ga kuma Tijjani Gandu, wanda a jam'iyyar NDC yake municipal, ni kuma ADC nake. Eh, to ga shi nan dai, ga nan gashi. Sannan kuma ina mai dambun ka? Yauwa, kawo ga abin motsa motsawa nan. To ai yanzu dai naman sallah dai bai tafi ba. Ga wannan, sannan za a kawo ruwa. Yauwa, to ina godiya. Me za ka ce?
To, masha Allah, na zo na ga Uban Harƙalla, kuma akwai za a buga a kwashi a waje amma.
A waje?
Motar da muka zo da ita ce aka ce za a In ya so sai mu tara a daidaita sahu.
Za a buga a kwashe.
Mu koma.
Akwai babur da za a baka, sai ka cika 700,000.
Ok, in ba da motar.
Eh, ka ba da motar. In ka je gidan mai, ai iya man yanzu 3,000 za ka zuba, 5,000, 4,000. Yawwa.
In aka wan mashin, ni ne ma zan cika kenan.
A sai ka yi ciko mana, haka ake yi.
Ita mota a nawa ta tashi kenan?
3,000, shi kuma ba. Wow, kin gani, ga sarƙa nan kusan ta gwal ne wannan, ki yi amfani da shi. Ga kuma agogo nan mai tsada, in kike kwalliya ki kin ga a ɗaura miki shi, shi ma kin gan shi. A wannan shi ma wanda za ta kunna shi da waya ta connecting ɗinta ta dan la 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 la. Allah kawo mu kashe. To ga yarinyar da ta yi wannan take na kamfanin Uba Harkalla, kuma Uba Harkalla ya ce a kawo ta. Ga ta nan, na ga kuna kama. Yarinyar ka ce ko kuma yaya kuke? Kanwar ka ce? To Allah ya raya. Ya sunanki? Hmm? Fati? A a a, to da kyau, zauna yanzu, zauna ki huta. Yawwa, to kallo, ku gaisa da masu kallo, ki musu sallama, ki ce salamu alaikum. Hmm? To ki sallama, ki ce salamu alaikum. To duk surutun ta dai yau da ta zo kamfanin Uba Harkalla ta yi shiru, ta kasa magana. To gaskiya kin yi ƙoƙari, Allah ya sa miki albarka. Sannan kuma na ji kin yi wani bidiyo kin ce makaranta, na gayyato wani a wani local government kuke ne?
A Kwarkiya.
Kwarkiya.
Cikin lungu Madabawa.
A ƙasan yake.
A gasan ku ne? To za a buɗe makaranta a sa yarinyar nan a ibi ɗalibai. Na ji ta ce babu makaranta. Ba ku da 'yan siyasa ne? Allah.
Suna da akwai, ba sa yi musu aiki.
Akwai?
Muna da su amma
Ba sa yin aiki.
To in Allah yadda za mu yi ƙoƙari a mata uniform, a ga kuma ta zama ɗaya daga cikin ɗalibai na wannan makaranta da za a buɗe a wannan local government naku. Kuma ina farin ciki duk da cewa dai na ji ta ƙi magana yanzu sosai. Ya sunan kika ce? Fati. To yi la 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 ibaji. To shikenan, yanzu ga wannan da za a ce, to ga ɗaya daga cikin gifts ɗinki kewa, tun da za ki wayo za a buɗe miki babban agogo ki rinka sanyawa, tun da na ga ke ma 'yar binni ce. Ehe. To a ka miki lemo, wani irin lemo da me za a ka miki? Ko kaji? To ga wannan a bata a matsayin gifts ɗinta, za a buɗe mata ta gani. Kuma kai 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 kai, wannan ka hannunki buga ye yan mama, ga agogon ki nan mai tsada. To sannan kuma ga wannan, adana mata domin ta yi mori kayanta sosai. Wannan ko a gaba za ta yi amfani da shi, agogo ne mai tsada. Ga kuma kalar fatoci da yake da shi.
Ga kuma sarka ko ɗan kunne ne, gashi nan. Kai, wannan gifts naki ya zo daidai da daidai, riƙe mu ga yaya.
A gawa 'yan kallo.
Ita na gode.
A gawa 'yan kallo.
To a sa mata a leda, a ba da leda ta kamfani. Sannan kuma ga wannan, kada a ɗauke mata faci ma, a ban mata kayanta ta amfani da shi fa. Ehe, gashi nan, shi ma ₦100,000 muke ba da su, amma saboda yarinyar kamfanin Uban Harƙalla ne, to ga ta nan ita ma an gwangwaje ta da wannan gifts, gashi. Sannan kuma dole a yi mata liƙi. Ehe, yanzu biki iya la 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 ɗin ba. To gashi, riƙe.
A za ki biya kuɗin makaranta.
A ba ta biya ba.
Za ki biya kuɗin makaranta.
To gashi nan, gashi, a gaida Umma, kin ji? Wannan a hawan mota, ga agogonta na, a kawo leda a bata.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri. To amma wannan shine fa karo na farko wanda muka zo, a tunda muka fara ma ba mu taɓa samun wani ci gaba ko wani ya kira mu ba sai Uban Harƙalla. Kuma ya mun zo mun ji daɗi sosai, Allah ya saka da alheri.
To Muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci.
Allah ya ƙara arziki. Amma
Kuma ba iya haka za bata ba, da Allah a dage akan kularta da karatunta da kuma irin yadda ya dace ta rinka abu na midiya dai.
Insha Allah. Insha Allah.
La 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 la, Allah kawo mu kashi. Wannan yarinya ita ce wadda na fara karo da bidiyon ta, kuma ta yi ƙoƙari ta take yadda nake yi. Ta ce Uban Harƙalla, Uban Harƙalla. Can kuma sai na ji tana da ƙorafi, ta ce akwai makaranta babu a unguwarsu, babu meye, ta ce gwamnati ta yi. A wannan unguwa take ne?
A Minjibir.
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 A to dole za mu gayyato, akwai hukumomi da suke a can, akwai wani ma da na tanada na ce taso, bismillah zo. Wannan da kake gani yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo jihohi wanda suke kawo ilimi a local government daban-daban.
Gaskiya ne.
Ina ga tana ƙarƙashin wannan ɗinka.
Tana ƙarƙashin makarantar mu.
To da Allah a buɗe kuma a yawalta su, a ibi ɗalibai. Wannan ita za a fara sakawa a wannan aji. Wannan unguwa ne?
Kwarkiya.
Kwarkiya.
Eh.
A Kwarkiya, na san unguwar nan.
Ka san Kwarkiya?
Eh, ka gaishe wanda mutanen Kwarkiya, ka ce Uban Harƙalla yana gaishe su. Sannan kuma wannan yarinya tana ƙoƙari, kuma kar ta rinka a rinka sa ta tana abubuwa da na maganganu na wasu.
Insha Allah.
Da Allah a kiyaye, a rinka barin ta dai abu na faɗakarwa da abubuwa na ci gaba dai, a ga tana sahun gaba. Ga gifts naki, za a buɗe miki shi.
Insha Allah.
Wow, kin gani, ga sarƙa nan kusan ta gwal ne wannan, ki yi amfani da shi. Ga kuma agogo nan mai tsada, in kike kwalliya ki kin ga a ɗaura miki shi, shi ma kin gan shi, sai a daidaita miki shi, gashi. Kin ga wannan ke kaɗai ce mai irin sa. Sannan kuma ga wannan shi ma wanda za ta kunna shi da waya, ta connecting ɗinta, ta danna shi kai da shi ma za ta iya games ɗinta.
Haka ne.
Shi ma yana da fatoci, gashi nan iri-iri, ga kuma abin cajin sa nan da za ta caja shi ta yi amfani da shi.
Ba za ki godiya ba? Sai kin gode.
Kina so? To ki riƙe da kyau, gashi nan, da Allah a gaida kuma mamanta.
Muna godiya sosai.
Yawa. Sannan ba iya nan ba, za a ba da abu da za a yi hau mota yake ko menene, gashi nan, riƙe.
Allah ya saka da alheri.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. To a koma Minjibir a gaida mana mutanen Minjibir. Minjibir ka ce ko?
Minjibir.
To madalla.
Muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri.
To salamu alaikum.
Alaikum salam.
To za mu yi sallama, ka yi sallama da masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum. A gaskiya na yi farin ciki matuƙa. A tunda muka fara a social media, dama dai na fara abu kamar da wasa. To amma wannan shine fa karo na farko wanda muka zo, a tunda muka fara ma ba mu taɓa samun wani ci gaba ko wani ya kira mu ba sai Uban Harƙalla. Kuma ya mun zo mun ji daɗi sosai. Allah ya saka da alheri.
To Muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci.
Allah ya ƙara arziki. Amma
Kuma ba iya haka za bata ba, da Allah a dage akan kularta da karatunta da kuma irin yadda ya dace ta rinka abu na midiya dai.
Insha Allah. Insha Allah.
Yawa, a yi wa kannanta da wanda suke yayyanta ta ba su shawara a koma makaranta, a yi karatu, a yi ilimi, a yi abubuwa na gari.
Muna godiya sosai.
To mun gode sosai.
Allah ya saka da alheri.
Ke ma ya sunanki? Fati. Fati mai wayo. To mun gode. Wassalamu alaikum.
Allah ya.